Maraba da zuwa tashar Action Hausa TV. Mai kawo muku labarai daga masana'antar Kannywood, mai shirya fina-finai da harshen Hausa. A yau kuma, babbar jaruma wato Rahama Sadau ce ta yi bayani kan fim ɗinta mai suna 'Yar Minista. Rahama Sadau dai, wacce take babbar jaruma ce a masana'antar Kannywood, wacce ta fito a fina-finai da dama kuma fina-finan suka yi tasiri. Ita ce kuma jarumar da aka sha cece-kuce a kanta, wanda take yin shiga kala daban-daban wanda suke sawa a yi cece-kuce a kanta, wanda ko a kwanakin baya ma ta ja wani cece-kuce mai ƙarfi wanda mutane ba su ji daɗi ba. Amma dai jarumar ba nufinta haka ba. A wannan lokacin jarumar ta ce ta sauya daga irin shigar da take ta banza, sabida haka ta komo shiga irin ta Bahaushe ta kirki. Sai dai jarumar, wacce take zaune a cikin garin Kaduna, ta bayyana cewa tana yin fim ɗinta na Minista ne kasancewar yana ɗaukan hankalin mutane, kuma fim ɗin da akwai fina-finai a hannunta da yawa wanda take zuwa tana yi. Don haka idan ta saka fim ɗin 'Yar Minista, wani lokacin ma sai a yi wata 3 bata sake sakawa ba. Amma hakan ba yana nufin cewar shi kenan ta tsayar da series ɗin ba. Tana dai ci gaba da series ɗin daga zarar ta samu dama. Idan kuma ta yi aiki ta fita an gama gyarawa, to kuma masu bibiyar ta tabbas za su gani a kan channel ɗinta. Rahama Sadau dai ta bayyana wannan batu ne a inda ake mata tambaya take kuma ba da amsoshin nata. Da dama dai mutane suna maganar cewar Rahama Sadau tana da wata wayewa wacce yawan 'yan matan ba su da shi. Wasu suna maganar ko don 'yar Kaduna ce, shi yasa wani lokacin ba kasafai take jin kunyar wasu abubuwa ba. Wasu kuma suna ganin kamar cewar tunda dai ita jaruma ce, tana da gogewa irin na jaruma na komai aka saka ta za ta iya yi. Sannan kuma jarumar tana da iliminta daidai gwargwado na boko. So da dama dai jarumai idan suka yi wani abu sai ka ga abin kamar hakan yake, sabida yawan yi da suke a fim shi yasa hakan take faruwa. Idan yau ka fara haɗuwa da mu a wannan tashar tamu ta Action Hausa TV, to ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa don ta sanar da kai daga zarar mun ɗora shirye-shirye.